Sani Ahmad fitaccen mawaƙi ne a masana'antar Kannywood. Ya yi sabuwar waƙa mai suna "Na Damu Da Ke". Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da mu da kuke a kowane lokaci, Hausa Face TV. Muna roƙonka, in kai baƙo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ka manta da yin subscribe da danna mana wannan alamar ta ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne in mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za ka gani. Mun gode da sake kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Fitaccen mawaƙin nan dai, wato mai suna Sani Ahmad, ya yi waƙa sababbi, ko in ce waƙoƙinsa kala-kala sun fito a wannan shekara ta 2022. Kuma shi fitaccen mawaƙi ne wanda ba inda ba a san sa ba. Sani Ahmad dai an fitar da shi a gwarzon shekara, wanda ya iya waƙa a kowace shekara, ya iya samar muku sababbin album ɗinsa. Sani Ahmad dai jinkirinsa, ko in ce jinkirin sakin waƙoƙinsa, ya ɗan daɗe kafin yi muku sababbin waƙoƙinsa, kuma ya yi waƙoƙinsa ne don masoyansa, ko in ce masu bibiyarsa. In kana neman wannan waƙa mai suna "Na Damu Da Ke", kar ka manta da shiga YouTube channel ɗin, wato Sani Ahmad, da mai subscribe da danna mai alamar nan ta ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne in ya ɗora sababbin labaransa, ko in ce shirye-shiryensa, mu kuma za mu muku alƙawarin ɗauko muku ku gani. Fitaccen mawaƙin nan mai suna Sani Ahmad mawaƙi ne dai gwarzo, ko in ce haziki wajen sabon sababbin album. Sani Ahmad mawaƙi ne dai ba inda ba a san sa ba a nahiyar Kano. Kuma mawaƙi ne dai mai suna Sani Ahmad. Mun gode da sake kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci, Hausa Face TV. Mun gode.